Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labarun Al'umma TV, mai karanta muku Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Sanata AA Yari ya gina babban masallacin Juma'a a ƙauyen Dada, jihar Zamfara. Gwamnan Kano ya naɗa Sani Danja a matsayin mai bashi shawara na musamman. Sojoji sun kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su a Taraba. ECOWAS ta amince da ficewar ƙasashen Sahel daga cikinta. Kwankwaso ya kai wa Obasanjo ziyara a Abeokuta. Ana ci gaba da aikin ceto a tsibirin Mayotte. Ga cikakkun labaran. Tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, Alhaji Abdulaziz Yari, ya gina babban masallacin Juma'a a ƙauyen Dada da ke gundumar Gambado a ƙaramar hukumar Talata Mafara a jihar Zamfara. Da yake jawabi a wajen buɗe masallacin a garin Dada, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto, wanda ya samu wakilcin tsohon shugaban ƙaramar hukumar Talatan Mafara, Alhaji Ɗahiru Mai Yara Garbadu, ya buƙaci al'ummar Dada da su duƙufa wajen yin amfani da masallacin ta yadda ya dace domin ya zama tsira ga al'ummar gari da wanda ya gina shi. An gudanar da sallar Juma'a ta farko kuma tsohon kwamishinan harkokin addini, Dr. Abdullahi Maharazu, ya jagoranci sallar. A cikin huɗubarsa, tsohon kwamishinan ya yaba da ƙoƙarin Sanata Abdulaziz Yari na gina wannan masallaci mai ban al'ajabi. Ya kuma yi kira ga ɗaiɗaikun jama'a da 'yan siyasa da su yi koyi da Sanata Yari a irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya naɗa fitaccen tauraron fina-finan Hausa na Kannywood, Sani Musa Danja, a matsayin mai bashi shawara na musamman kan harkokin matasa da wasanni. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya fitar ranar Lahadi, ya ce gwamnan ya amince da naɗa Sani Danja tare da wasu mutane da shugabannin hukumomin da aka sauyawa ma'aikatu da masu baiwa gwamna shawara. A mako mai karewa ne dai gwamnan na jihar Kano ya yi wa majalisar zartarwar garambawul, inda ya sauke wasu ƙusoshin gwamnatinsa, ciki har da shugaban ma'aikatar fadar gwamnatinsa. Dakarun Bataliya ta shida na sojin Najeriya sun ce sun kuɓutar da wasu mutum uku da aka yi garkuwa da su a ƙauyen Manzala da ke ƙaramar hukumar Yorro na jihar Taraba. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na bataliyar, Olubodunde Oni, ya fitar, ya ce sun samu nasarar ceto mutanen ne bayan samun bayanan sirri kan wajen da masu garkuwa da mutanen suke, inda daga nan suka afka masu. Ya ce tuni aka miƙa mutanen hannun 'yan uwansu. Bayan nan kuma mun kai samame kan tsaunuka da kuma wurare masu haɗari a ƙananan hukumomin Ardo Kola da Yorro, inda muka daƙile barazanar masu garkuwa da mutane da mayar da doka da oda, in ji sanarwar. Shugabannin ƙungiyar ƙasashen ECOWAS sun tsaida shawarar ragewa ko kuma janye harajin da aka ƙaƙabawa ƙasashe da suka shafi tafiye-tafiye ko kuma shigar da kaya. Shugabannin na ƙungiyar ECOWAS sun tsaida wannan yarjejeniyar ne a taron da suka gudanar a Abuja. Wannan matakin ya shafi batun cire haraji a kan kaya da ake shigowa da su daga waɗansu ƙasashe da ke cikin ƙungiyar da haraji kan tikitin jirgi domin ya yi sauƙi. Da bututu wanda zai ɗauki iskar gas daga Najeriya ya bi ta dukkan waɗannan ƙasashen da kuma Najeriya da Morocco. Masu kula da lamurra sun bayyana cewa wannan matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka zai taimaka gaya wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen da talauci da galibin ƙasashen ke fama da shi. Shugabannin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, sun amince da ficewar ƙasashen yankin Sahel, wato Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, daga cikin ƙungiyar. Hakan na nufin daga ranar 29 ga watan Janairu na shekara mai kamawa, shekarar 2025, ƙasashen uku za su daina zama mambobin ƙungiyar ta ECOWAS. Wannan mataki na shugabannin ECOWAS na amincewa da ficewar da ƙasashen uku da a yanzu ke ƙarƙashin mulkin soji na cikin wani ɓangare ne na shawarwarin da shugabannin suka cimma ne a ƙarshen taron su na ƙoli da suka yi a babban birnin tarayya Najeriya Abuja a ranar Lahadi.
A sanarwar bayan taron ƙolin da suka fitar, wadda shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar, Umar Toure, ya karanta, jagororin ƙasashen na ECOWAS sun ce suna mutunta wannan matsaya da ƙasashen uku suka ɗauka ta raba gari da ECOWAS. Jagoran Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya gana da tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo a birnin Abeokuta na jihar Ogun. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar NNPP tare da tsohon gwamnan jihar Cross River, Donald Duke, sun gana da Obasanjo a gidansa da ke birnin Abeokuta. Cikin wani saƙo da tsohon gwamnan na jihar Kano ya wallafa a shafinsa na X, ya ce a lokacin ganawar sun tattauna abubuwan da suka shafi ƙasa, ciki har da makomar siyasar ƙasar. Mun yaba da yadda Baba ya nuna mana karamci da cikakken goyon baya, kamar yadda ya wallafa. An ja hankulan jama'a da su riƙa horar da matasa masu tasowa kan riƙo da al'adun gargajiya, musamman ma koyon hawan doki da koyon sukuwa. Honorable Ibrahim Babagana Yurema, shugaban ƙaramar hukumar Bade ne ya bayyana hakan a wajen bikin ƙaddamar da filin koyon hawa doki da wasanni daban-daban. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Da yake jawabi a wajen buɗe katafaren wurin koyo da hawa na doki a ƙaramar hukumar Bade, shugaban ƙaramar hukumar Bade, Honorable Alhaji Ibrahim Babagana Yurema, ya ce buɗe irin waɗannan wurare zai sa yara masu tasowa ba za su manta da al'adunsu ba, ya kuma ja hankalin al'umma su rinka tallafawa irin waɗannan wurare.
Abin da za mu iya ce masa, sai dai mu ce masa Allah saka masa da alkhairi, because wani abu ne wanda ba a taɓa yin sa ba a ƙasar Bade, kuma wani abu ne wanda ake buƙatarsa. Dalili kuwa shine yara masu tasowa yanzu suna da sha'awar hawa doki, amma kuma gaskiya ba su da skill, wato ba su da ƙwarewa a wannan harkar. Kasancewar Babashir da ya yi wannan abin, kusan yin wannan abin zai sa kusan duk yaron da yake da sha'awar hawa doki zai zo ya samu skill. A duk lokacin da wani abu ya taso na gwaninta na doki, za ka ga cewa kusan an kai ga nasara bisa dukkan abin da muke so. Saboda haka babu abin da za mu cewa Bashir sai dai mu ce masa Allah saka masa da alkhairi.
A ɓangare guda, Alhaji Alkali Mai Kintan Bade, da ya wakilci mai martaba Mai Bade Alhaji Abubakar Umar Suleiman a wajen bikin buɗe hawa da koyon doki da aka shirya a ƙaramar hukumar da Bade, ya ce wannan abu ne da ya dace.
Akwai ire-iren wannan gurin ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Wani ma za ka ga da dare ake koya wa mutane, ba dare ba rana, 24 hours. Duk lokacin da kake so ka zo ka hau, lokacin za ka zo ka hau. Babu yara, babu manya, kowa na zuwa ana koya.
Alhaji Suleiman Garba, ɗaya daga cikin dattawa na ƙasar Bade, ya buƙaci jama'a su rinka shirya irin waɗannan wurare na ci gaba, ya kuma buƙaci dukkanin al'umma su mai da hankali wurin samar da irin waɗannan wurare.
To yau gashi al'adun da za mu yi alfahari da shi ya fara baya. Wannan yara, Allah ya musu albarka da suka yi tunanin su ƙirƙiro mana wa'annan abubuwa. Kuma hakika da zuciya ɗaya za mu taimaka musu, za mu mara musu kamar yadda na ba da ɓangaren gonan nan. Haka duk abin da ya kamata a yi musu za a yi musu. Muna so wani lokacin haka ce za a yi wani taro na hawa doki kamar yadda aka yi Daba na Kaduna, to bari su zama first.
Bashir Suleiman Garba da ya kirkiro wannan wuri na filin koyon doki ya ce ya yi haka ne saboda ya zaburar da matasa wurin ɗauke musu kewa da faɗawa shaye-shaye ko yawon banza, wanda hakan zai sa su yi riko da al'adunsu su kuma mai da hankali wurin kula da irin al'adunsu na gargajiya kyawawa da ake aiwatarwa a ƙasar ta Bade.
Kowa ya samu ya koya, wanda ya iya ya samu ya kware, sannan kuma mu mai da garinmu very lively, ya zama ya girma. Dukkanin inda ka ji an buɗe irin wannan al'amuran, gari ya girma ne. Kuma muna gode wa Allah, a Yobe gaba ɗaya 17 local government, Gashuwa ne suka fara wannan al'amarin saboda ci gaba. Mun kawo shi ne saboda mu rage wa matasa zaman banza, sannan kuma a taimakawa wa'anda ba sa aikin komai. Mun jawo su, za mu ba su aiki a cikin wajen nan domin su muna kyautata musu, ko da ɗan kaɗan ne, ya fi zaman banza, ya fi yawon banza.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Kuna kallon labarai ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari in tuna muku da muhimman kanunsu.
Sanata AA Yari ya gina babban masallacin Juma'a a ƙauyen Dada, jihar Zamfara. Gwamnan Kano ya naɗa Sani Danja a matsayin mai bashi shawara na musamman. Sojoji sun kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su a Taraba. ECOWAS ta amince da ficewar ƙasashen Sahel daga cikinta. Kwankwaso ya kai wa Obasanjo ziyara a Abeokuta. Ana ci gaba da aikin ceto a tsibirin Mayotte. A dakace mu.
Ƙungiyar nan da ake kira Coalition of Northern Group, CNG, ta gudanar da babban taro a nan garin Jalingo domin nuna rashin goyon bayanta ga ƙarin haraji da ita gwamnatin Najeriya take son yi wa 'yan Najeriya. Ta ce wannan ƙari zai jefa 'yan Najeriya cikin wahala, musamman ma arewacin Najeriya. Ga jawabin shugaban wannan ƙungiya na jiha, Comrade Ayuba Idris, inda ya yi jawabin cikin harshen Turanci.
Good morning, distinguished leaders, great patriots, ladies and gentlemen of the press, you are all welcome. We are gathered here today to address our position concerning the proposed tax reform, which is already before the National Assembly for consideration. The Taraba State Chapter of the Coalition of Northern Groups, CNG, endorses the CNG's position on the proposed tax reform conveyed during the National Leadership's press conference on December 3rd, 2024 in Abuja. The CNG unequivocally rejects the proposed tax reform bills due to their detrimental impact on Taraba State and the northern region's socio-economic fabric.
Bayan nan kuma ya mini ƙarin bayani cikin harshen Hausa.
To wannan hamayyar ƙungiyoyin Arewa ne suka haɗu don su faɗi matsayarsu akan abin da ya kunshe wannan dokar da gwamnati tarayya ta kawo na haraji. Wannan ƙungiyar ta ce bata amince da wannan dokan ba domin dokar za ta saka mutane a cikin hali mawuyaci wanda ko a yanzu muna ciki. To lallai sun ce idan suka bari gwamnati ta aiwatar da wannan tsarin, to jihohi kalilan ne cikin jihohin Najeriya za su samu moriyar wannan dokar.
Daga baya mun tattauna da wasu daga cikin 'yan kungiyan daban-daban. Ga wani dan kungiyan da ake kira Adamu Dan Muƙaddas Muri.
Ɗaya daga cikin shugabanni na matakin jiha a nan Taraba. Ni ne ma director of contact mobilization na wannan ƙungiya. Game da jawabin da shugaba yi ko coordinator, state coordinator namu ne ya kan maganar tax reforms. Tabbas mun sai da matsaya, mun kuma bi sahun uwar ƙungiyar mu da take sama, national. Bisa ga dalilai da dama da wannan tax reform ta kunsa. Ba manufar kaɗai abin da shugaba ya faɗa ba, a'a, ita wannan tax reform duk da cewa akwai wasu abubuwa suke ciki masu kyau, amma matsalar ita ce abubuwa marasa kyau ɗin muni su ya mai ya dushe masu kyau. Don haka ba ma na'am da ita mu 'yan arewa.
Malam Isiyaku Alkasin shi ma ya mana ƙarin bayani.
Matsalolin da ni nake gani da gwamnatocin ƙasar nan shine duk lokacin da suka tashi shirya ƙudurorinsu na tattalin arziki, kacokam sai su ɗebo ƙudurori ne na Turawan Yamma. Ba cewa nake akwai wani ɓangare na duniya wanda ba shi da muhimmanci a gare mu ba, duniya ta dunkule ta zama abu ɗaya. Amma abin da nake ƙoƙarin faɗa nan, akwai abin da ake cewa neoliberal policies, wanda tsare-tsare ne na tattalin arziki waɗanda za ka samu Bankin Duniya da wato ainihin irin su IMF, ƙungiyar ba da lamuni ta duniya kenan, da sauran manya-manyan ƙungiyoyi na ba da lamuni na duniya.
Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Barkanmu da dawowa. Ana kyautata zaton mutum 20 sun rasa ransu bayan kifewar kwale-kwalensu a ƙaramar hukumar Agatu na jihar Benue ranar Asabar.
An ruwaito cewa waɗanda lamarin ya rutsa da su na komawa Doma ne a jihar Nasarawa bayan cin kasuwar ƙauyen Otolonyu lokacin da kwale-kwalen ya kife. Kwale-kwalen na ɗauke da mata da yara waɗanda suka je cin kasuwar Otolonyu saboda ranar Asabar take ci. Kan hanyar su ta komawa Doma ne jirgin ya kife da dukkaninsu, a cewar wani jagora a yankin, Adanyi Adanu. Shugaban ƙaramar hukumar ta Agatu, Melvin James, ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Lahadi, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya ruwaito. Ya ce yawancin mutanen sun kasance 'yan kasuwa daga Doma na jihar Nasarawa. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta jihar Bauchi sun nuna damuwarsu kan yadda ake sare daji ba bisa ƙa'ida ba. Alhaji Muhammadu Ja'inga Samadewa da ke zama shugaban ƙungiyar na ƙaramar hukumar mulki ta Misau ya faɗi hakan yayin da ya jagoranci wata babbar tawaga zuwa gidan uban ƙungiyar Fulani, wato Alhaji Shehu Aliyu Baba Kwamanda. Wata gobara ta laƙume dukiyoyi masu yawa da shaguna a garin Gashuwa ta ƙaramar hukumar Bade cikin jihar Yobe. Alhaji Lukman Rara Mai Yadi ɗaya ne daga cikin shugabannin dattawa na kasuwar ta Gashuwa. Ya buƙaci masu hannu da shuni da su taimaka waɗanda ibtila'in gobarar ya shafa. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, yana ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
Yake jajantawa waɗanda suka yi asarar dukiyoyinsu sakamakon wannan gobara da ta auku a garin na Gashuwa, Alhaji Rara Lukman Mai Yadi, ɗaya daga cikin dattawa a kasuwar ta Gashuwa, ya ce tabbas an yi mummunan asara. Ya yi kira ga masu hannu da shuni da gwamnatoci da su taimaka waɗanda suka yi asarar dukiyoyinsu a wannan gobara.
Wannan ibtila'i da ya sami 'yan kasuwa na Bade Local Government Gashuwa, wannan abu ne wanda duk mutumin da yake ɗan kasuwa da kuma wanda yake ba ɗan kasuwa ba, da manomi da 'yan boko da kowa kowa hankalinsa ya girgiza saboda ganin cewar wannan kasuwa da ta kama da wuta sama da rumfuna 300 da wani abu. Saboda haka kowa bai ji daɗin wannan abu ba kuma hankalinsa ya
Alhaji Alhassan Abubakar Katozu da ke zama mataimakin shugaban riko na ƙungiyar kasuwa a ƙaramar hukumar Bade a garin Gashuwa, da kuma Sa'adu Inusa Kiri, sakataren riko na ita kasuwar ta Gashuwa, sun jajanta waɗanda ibtila'in gobara ya shafa, sun buƙaci kuma Allah mayar musu da alkhairi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda madaukakin sarki yake cewa: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali was samarat wa bashir sabirin. Allah ya ce zai jarrabe ku daga tawayan dukiya da 'ya'ya da kuma jinyace-jinyace. To wannan yana daga cikin jarrabawa da Ubangiji ya yi mana na rasa dukiyoyi da al'ummarmu suka yi. Babu abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga irin taimako da gudunmawa da muka samu daga sauran al'ummomi da suke waje da cikin jihar Yobe, sannan kuma mu ƙara miƙa ƙoƙon bararmu bisa ga al'amarin da ya faru na ibtila'in gobara da ya faru a wannan kasuwa ta Kayya Kayya da take garin Gashuwa. A gaskiya, alal hakika an samu rauni mai tsanani wanda dukiyar mutane ta ƙone, wanda in kiyasi za a yi wannan al'amari zai kai alal misali biliyan 1 da wajen 700,000. Sannan kuma mun samu gudunmawa lalle daga al'ummomi da dama.
Alhaji Haladu Muhammad Kwalabe da ke zama shugaban riko na kasuwar ta karamar hukumar Bade da Alhaji Haladu Mai Lemo cewa suka yi wannan abu dai Allah ne ya kawo shi, don haka suka yi jajanta musu, suka kuma buƙaci dukkanin 'yan kasuwa da ƙanana da manya su ƙoƙarin tallafa waɗannan waɗanda ibtila'in gobara ya shafa domin rage musu raɗaɗin wannan bala'in gobara.
Muke godiya da 'yan siyasan da suka zo suka taimaka mana, musamman na farko Ahmed Lawan wanda ya bamu naira miliyan 10, yanzu haka tana hannuna, da kuma gwamnan jihar Yobe taimakon da ya kama na shinkafa buhu ƙwaya 200, su ma haka yanzu suna hannuna, da sauran abubuwan da aka ce jama'a za su kawo. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala akan wannan taimako da suka yi mana.
Wani gobara da Allah ya kaddara mana, to Allah ya jarabe mu, kuma Allah shine zai kawo mana mafita ciki. To amma an sami ibtila'i sosai, akalla ta rumfuna sama da 300 da asarar kuɗi sama da biliyan 1 wani abu. To muna fatan dai muna samun taimako daga hannun 'yan uwa da abokan arziki da kuma gwamnati. To muna fatan dukkan wanda suke ma'amala da harkokin gwamnati da jama'a mu haɗu mu taimaka junanmu don kawo wa 'yan kasuwanmu sauƙi. An yi asara da yawa, kuma a cikinsu akwai masu ƙaramin ƙarfi, 100% ɗinsu dukkan su masu ƙaramin ƙarfi ne.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Shugabannin ƙungiyar malamai matasa a Najeriya na Arewa maso Yamma sun yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta duba ma matashin nan Yazid Shehu Ɗan Fulani a kan muƙamin da ta bashi, daga baya kuma ta dakatar.
Ana yin dimokuraɗiyya ne don al'umma da fa'idantar da su, ba don mutum shi kaɗai ba. Kuma akan ɗauko mutum wanda zai taimaki al'umma inda gwamnatin ba ta iya kaiwa, wannan mutum ya kai wannan saƙo nata gare su. To Yazid Ɗan Fulani mutum ne mai kama ko wanda a ɗauke da mutum dubbai, don yana taimaka musu, yana tare da matsalolinsu. Kuma gwamnati ta farar hula tana son irin wanda a tare da jama'a ne, ba wanda yake shi kaɗai ba. Wanda an ka zo an ka mayar a wurin nan, kamar ya daɗe yana aiki a wurin, an ga irin gudunmuwar da ya bayar. Don an cire an sa wani matashi yanzu wanda za a ga shi ma ya ba da tashi gudunmuwa da abun da Allah ya sanar da shi, da irin ilimin shi, da irin ɗabi'un shi, da irin amanar shi da gudunmuwarsa. To muna kira ga gwamnatin tarayya ta duba muna a matsayin mu matasan malamai na arewacin Najeriya, muna ba ta shaida ne, muna jawo hankalinta mu gwada mata wanda ya cancanta, don Yazid Ɗan Fulani ya cancanta. Mu cikin al'ummomi mu ka sanin wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba a dimokuraɗiyya.
An gaggauta tura dakarun Faransa da ma'aikatan ceto da na agaji zuwa Mayotte ta jirgin sama da na ruwa domin taimakawa mutanen da mahaukaciyar guguwa ta afkawa, irin ta mafi muni a cikin ƙarnin a yankunan da ke tekun Indiya. Guguwar da aka yi wa laƙabi da Chido ta yi kaca-kaca da tsibirin a ranar Asabar, sannan ana fargabar ɗaruruwan mutane sun mutu. Wakilin BBC ya ce layukan lantarki da na sadarwa sun katse, sannan tituna da filin jirgin sama da asibitoci da gine-gine da dama sun lalace. Mazauna yankin na ta kuka da yanayin da suka tsinci kansu na rashin abinci da ruwan sha da sauran muhimman abubuwan buƙatun yau da kullum. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Sanata AA Yari ya gina babban masallacin Juma'a a ƙauyen Dada, jihar Zamfara. Gwamnan Kano ya naɗa Sani Danja a matsayin mai bashi shawara na musamman. Sojoji sun kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su a Taraba. ECOWAS ta amince da ficewar ƙasashen Sahel daga cikinta. Kwankwaso ya kai wa Obasanjo ziyara a Abeokuta. Ana ci gaba da aikin ceto a tsibirin Mayotte. Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sai ni da karanta muku Rabi'atu Lawal Adam nake ce da ku ma'assalam.